Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mero, kashi na 26. Cikin kuka Momi ta ce, "Dakta, ka faɗa min mana, ni uwar shi ce, wannan kuma ƙanin shi ne, waccan ko matarsa ce, ka faɗa mana kawai." Ya sauke ajiyar zuciya. Mama, ki kwantar da hankalinki, bai mutu ba, ya dai ji mummunan rauni ne. Babu karaya a ciki, amma dai haƙarƙarin shi sun samu matsala wanda ya haddasa murɗewar jijiyoyin shi. Mera ta sa kuka. Dakta, kawai ka ce mana ya mutu. Na ya kalle ta. Bai mutu ba, nan da wasu awanni zai farka, har ma magana za ku iya yi da shi. Amma ba zai iya tashi ba, ko cin abinci ya haɗiye ba zai iya ba har sai an mishi aiki. Usman ya zauna da da kai yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Momi ma durƙushewa tai tana kuka. Mai rakan hawayen ya tsaya mata cak, sai ƙofar ɗakin da take ta kallo. Na kasa gane shin farin ciki take yana raye, ko kuwa dan an ce ya samu matsala ne baƙin cikin ya hana ta kuka. A hankali ta jingina da katangar da ke bayanta, ta sulale ƙasa zaune ta rabka tagumi. Da kyar Usman ya lallaɓa Momi ta tashi daga inda take ta zauna akan kujera. Ne ya zauna kusa da ita yana bata haƙuri. Kiran sallah isha ne sa kowannen sai tana da bai magariba ba. Da sauri Usman ya tashi. Momi, bara in je in sallah. Ta kira shi ya dawo. Ta ce ba ta wayar shi. Ba musu ya miƙa mata ya fice. Wata namba ta kira, ana ɗauka ta faɗi wasu abubuwa da za a ɗauko mata. Bayan ta kashe waya ta kalli Mera ta ce, za ki ci wani abu? Kallanta kawai Mera ta yi ta kau da kai ba tare da ta ba ta amsa ba. Haka ‘yan uwa da abokan arziki da ke kusa suka riƙa zirga-zirga a asibitin. Duk da likitan bai ba kowa damar shiga ba, sai dai su yi wa Momi da Mera sani su tafi. Guraren 3:30 likitan ya sake shiga ɗakin. Bayan wasu ‘yan mintuna ya fito, ya kira Usman da ke zaune akan kujera a hankali dan a zaton shi su Momi sun yi bacci. Ganin da sun zaburo ya sa ya ɗaga masa hannu. No, ku yi zaman ku, shi kawai nake buƙata ya zo. Da sauri Usman ya tashi ya nufe shi, shi kuma ya ƙarasa buɗe mishi ƙofar suka shiga ciki. Likitan ya mai da ƙofar ya rufe, sannan ya kalli Usman ya ce, ya farka, baya buƙata hayaniya, shi yasa na kira ka kai kaɗai, dan na san za su iya yi mishi kuka har wani abu ya faru. Usman ya riƙe shi, da gaske dakta? Gashi can, za ka iya zuwa ka gan shi, sai dai ba zai iya magana ba, sai nan da awa 2. Da sauri ya ƙarasa gaban gadon yana kallon Kasim. Shi ma shi yake kallo, kowanne idonsa cike da hawaye. A hankali Usman ya kira sunan shi cikin muryar kuka. Yaya? Nan dakta ya tara numfashin shi. Na faɗa maka baya son hayaniya. Ciwon shi zai iya ƙaruwa in ka tada mishi hankali. Da haka ina son ka zauna da shi ne kawai har lokacin da zai yi magana. Kar kuma ka ba su su shiga har sai na ba da izini. Kai kawai Usman ya ɗaga mishi ya ja kujera ya zauna. Shi kuma dakta ya juya ya fice. Momi na ganin ya fito ta tare shi. Dakta, ko ya mutu ne? Ya ɗan yi murmushi. A'a, bai mutu ba. Ɗanki fa ba shi da wata matsala idan ba wannan matsala da na faɗa miki ba. To yanzu dakta, babu wani abu da za ku iya yi don ku shawo kan wannan matsalar? Za a iya mana, za a yi mishi aiki, sai dai aikin da hatsari sosai. Kuma likita ɗaya ne kawai ƙwararre akan wannan matsala ɗin Najeriya na. Sunan shi Dr. Siraj. Amma yanzu haka an mayar da shi Abuja da aiki. Sai dai in transfer za a yi muku kuje can Abujan ko kuma a fitar da shi waje gaba ɗaya, inda ƙwararrun suke da yawa, don a gani na fitar da shi wajen yafi. Rufe baki Momi tai tana hawaye yayin da likitan ya shiga bata haƙuri, sannan ya sa kai ya fice. Sai da awa 2 ta cika cif sannan Kasim ya linshe idonsa ya haɗiye yawu. Har lokacin Usman kallon shi yake yana hawaye. A wahala ya soma magana. Ina Momi? Bari jikin Usman ya shiga yi, cikin rawar murya ya bashi amsa. Tana waje yaya, ya jikin naka? Maryam ta yi kuka ko? A'a, ba ta yi ba. Kar ka min ƙarya Usman. Ta yi yaya, ita da Momi duk sun yi. A lokacin idan shi a rufe yake yana magana, duk da turo ƙofa da Momi ta yi, ta shigo, bai sa ya buɗe ido ba, sai hawaye kawai da suke mishi zuba. Cikin murya kuka Momi ta kira sunan shi. Kasim. Ya daɗe kamin ya magana. Momi, ki bar kukan nan. Ba na son kina kukan nan ko da na mutu. Ba zan iya ba Kasim. Ba zan iya jure ganin halin da kake ciki ba ban yi kuka ba. Kai ma kanka ai kukan kake. A hankali ya buɗe ido ya kalle ta. Momi, ina kuka ne saboda ni kaɗai na san abin da nake ji. Sannan ina tunanin yadda rayuwarku za ta kasance idan ba ni.
Cikin kuka Momi ta ce, ba za ka mutu ba, ba za ka mutu ka bar mu ba Kasim. Kada Allah ya nuna min wannan ranar ina raye. Ina Mansura, ina Maryam? Mansura tana can kwance tun da labarin ya same ta ta faɗi, ana mata ƙarin ruwa. Maryam kuma tana nan waje zaune. Usman ne ya bashi amsa. Ya ɗan daɗe kamin ya ce, kira min ita. Da sauri Momi ta juya. Sai da Usman ya kamar ya dakatar da ita akan abin da dakta ya ce, sai kuma ya ji ba zai iya ba. Da sauri sauri gudu gudu Mera ta shigo ɗakin ta ƙaraso kusa da shi. Sannu yaya, sannu. Abin da ta iya furta kenan, tana wani yawo da idanunta kamar firgitacciya. Cikinta ya ƙura wa ido, sannan ya kalle ta ya saka mata murmushin ƙarfin hali tare da kiran sunanta. Ta amsa da sauri. Na'am, yaya, Allah ya baka sauƙi ya tashi kafaɗinka. Ta kai hannu tana taɓa shi. Amin, amma dan Allah ku bar kukan nan, ba na son kuna min kuka ko da na mutu. Sai ta girgiza kai. A'a, ba za ka mutu ba yaya, ba za ka mutu ba, idan ka mutu ni ma mutuwa zan yi. Ba za ki mutu ba, ni ne dai zan mutu. Ke za ki rayu ne ke da abin da kika haifa a cikin jin daɗi. Ta yaya kake tunanin za mu yi rayuwar jin daɗi ni da abin da zan haifa idan ba ka raye? Kunci ne kawai zai maye mu. Don Allah ka daina wannan magana, ba za ka mutu ba. Mutuwa wajibi ce Maryam, dole sai mun mutu. Shi yasa ake son a riƙa tuna ta a kowane lokaci. Mera ta rushe da kuka mai ƙarfi ta riƙe gadon da yake kwance. Hakan ya haddasa shigowar likitan da sauri. Sosai yawa Usman faɗa, sannan dukansu ya koro su waje. Kuka Mera take yi sosai wanda sai da ya haddasa mata ciwo a ƙasan mararta. Ana idar da sallar asuba, Siraj ya duro asibitin. Momi na ganin shi ta tashi da sauri tana kallon shi har ya iso. Fuskar shi cike da tashin hankali ce, Momi, ya jikin nashi? Yana ciki. Ba zan ce maka da sauƙi ba, tunda yana magana, amma yana cikin mawuyacin hali. Suraj ya ɗaga kai, wanda hakan ya sa ya hango Mera da ke kwance akan kafet, dafa da ciki. Idon shi cike tab da hawaye. Da sauri ya share hawayen ya ƙara matsowa kusa da Momi, ta yadda Mera ba za ta ji abin da zai faɗa ba. Ya ce, Momi, me yasa kika sanar da ita? Me yasa kuka zo da ita har asibitin? Ba a sanar da mace mai ciki irin wannan tashin hankalin. Ni ma ba a sa raina ta sani ba. Haka kawai Momi ta ce mishi ta ci gaba da kuka. Ya sa hannun shi a aljihu yana sauke ajiyar zuciya, sannan ya nufi ƙofar ɗakin. Tsaye yana kallon shi bayan ya mai da ƙofar ya rufe. Kamin ya ƙarasa kusa da shi ya kira sunansa. Yaya jikin naka? Da kyar ya amsa mishi. Alhamdulillah Suraj. Ka iso? Eh, me kake ji yanzu? Bai ba shi amsa ba, sai kawai ce, Suraj, da Allah ka kula da Momi sosai da kuma abin da Mera za ta haifa. Na san za su iya shiga wani hali idan ba kowa kusa da su, musamman Momi. Kallon rashin fahimta Suraj ya mishi, me kake magana a kai ne? Suraj, ba na jin zan tashi daga ciwon nan. Ina jin ajalina yana kusa da ni. Wa ya baka tabbacin ba za ka tashi ba? Babu, ni ne nake ji a jikina. Zafin ciwo ne, kuma insha Allahu za ka warke. Ni dai ina so ka kula da Momi Suraj, kar ka barta ta shiga damuwa. Suraj ya sake yin magana, ya ji an turo ƙofar ɗakin. Hakan ya sa ya juya yana kallon Mansura da wata mata da ke riƙe da ita. Daga jiya zuwa yau kawai ta wata irin rama, idanta ya yi baƙi kamar ba ita ba. Har kusa da gadon mata ta kawo ta, ita kuma ta fashe da kuka tana kallon Kasim. Ina ma ni Allah ya ɗora wannan ba kai ba Kasim, ina son ka sosai. Cikin sanyin murya ce, na sani Mansura, shi yasa na so na rayuwa ta jin daɗi tare da ke, na so na ga jininki. Sai kawai ta durƙushe a gaban gadon tana kuka. Hakika na cutar da kai Kasim. Duk wani haƙƙi naka da yake a kaina ba na yi. Kana son haihuwa amma na riƙa shan magani. Kuma saboda baka so ka ɓata min rai ka ƙyale ni. Har mahaifata ta lalace, ta yadda ba zan iya haihuwar ba yanzu. Ba amfani wannan magana a yanzu. Ni dai abin da nake so da ke shine kada ki cutar da abin da Maryam za ta haifa don Allah. Duk abin da Maryam za ta haifa Kasim jininka ne. Ba zan taɓa cutar da shi ba. Zan nuna mishi so kamar ɗan cikina. Za mu ba shi kyakkyawar tarbiyya. Ba za mu sake faɗa ni da Maryam ba. Za mu zauna a gida ɗaya. Zan riƙe ta kamar ƙanwata, na maka alƙawari. Ba tashi zan yi ba Mansura, da haka babu amfanin yin wannan magana. Kawai dai ina son ki kula da abin da Maryam za ta haifa kamar naki. Sai ta girgiza kai tana wani irin hawaye. Ba zan iya rayuwa ba kai ba Kasim, ka sani. Na sani, amma daga yanzu zaki soma. Cikin kuka mai ƙarfi ta ce, a'a Kasim, ba za ka mutu ka bar ni ba.
Ba za mu rabu da juna ba. Nasiru ya kalli matar da ke riƙe da ita, ita ma kukan take. Ya ce, "Fita da ita waje please, yana cikin zafin ciwo yanzu." Ba musu ta kama ta tana kuka suka fice. Shi ma tashi ya fice yana nashi hawaya. Ya jingina jikin ƙofa yana kallon Mera da ke kwance dafa da ciki bayan ya fito. Can ya ƙarasa kusa da ita yana kallon ta. Rabon da ya sa ta idanunsa tun ba a ɗaura mata aure da Kasim ba. Dan duk zuwan da yake yi sai dai ya ce yana gaishe ta. Amma bai taɓa yarda sun haɗu ba ko da sau ɗaya. Tana kallon shi ta fashe da kuka. "Suraj, yaya." Abin da ta iya furta kenan tana riƙe da mararta. Na ya kalli Momi ya ce, "Ko naƙuda take ne?" "A'a, ba watan haihuwanta ba ne, cikinta wata 8 ne." Nurses Siraji kwala a kira, cikin hanzari suka iso, ya nuna musu ita, bayan sun ɗauke ta ya je ya kira wata dakta mace don ta kula da ita. Ba su fi minti 5 zuwa 6 da barin gurin ba, Yarima ya iso. Kana ganin shi shi ma za ka san hankalinsa a tashe yake. Kallo kawai yayi wasu Momi a matsayin gaisuwa, da yadda ya gansu cirko-cirko bai iya musu magana ba, sai kawai ya tura ƙofar ɗakin ya shiga. "Sannu friend, Allah ya baka lafiya." Abin da ya faɗa kenan yana ƙoƙarin ƙara sa kusa da shi. "Yarima." A hankali Kasim ya kira sunan shi. Ya amsa lokacin da ya ja kujera ya zauna. "Ya jikin naka? Wata alfarma nake roƙa a gare ka." "Alfarma kuma Kasim? Kamar ta me?" Ya daɗe kamin ya ce, "Na san ka tsane ni Yarima. Amma ina roƙonka don Allah kada ƙiyayya da kake min ta shafi Maryam ko abin da za ta haifa. Please." Yarima ya murmushi idansa cike da hawa ya ce, "I hate you no more Kasim. Ban yi maka tsana da har za ta iya sa na cutar da ahalinka ba. Kuma duk wannan ma a baya ne. Na yi maka alkawari babu abin da zai sake shiga tsakaninmu." "Yes, babu kam. Tunda zan mutu, zan tafi na bar duniya." Yarima ya ɗan dafa kafaɗar shi. "Za ka tashi Kasim. Za mu sake zama abokai kamar lokacin da muna ƙanana." "Ba zan tashi ba Yarima. I can feel it." Idan shi cike da hawaye ya magana. Yarima ya sa hannu ya toshe bakinsa yana lamshe ido. Suna haka Siraj ya shigo, wata nas na bayan shi riƙe da akwatin magani. Dan daga bakin ƙofa ya ce mai Yarima, "Ka tashi ka fita, yana cikin zafin ciwo yanzu, baya buƙatar kowa kusa da shi." Sai da ya buɗe ido ya sake kallon Kasim sannan ya tashi ya fice. Suraj ya ɗauki sirinji ya shiga ɗura masa allura yana faɗin, "Ya kamata ka samu bacci yanzu." "Kar ka min allurar nan Siraj. Dole a yi maka ita yaya, kana buƙatar hutu. Ba ka tsoron idan kai min wannan allurar na yi baccin da ba zan farka ba?" Sai Suraj ya tsaya cak, sannan ya lankwashe allura har ta soki hannun shi. Da sauri nurse ɗin ta aje abin da ke hannunta ta riƙe hannun shi, tana faɗin, "Calm down doctor." Bai kula ta ba, ya shiga faɗa da Kasim idan shi cike da ƙwalla. "Irin wannan kalaman naka ne suka haddasa matarka naƙuda lokacin haihuwarta bai yi ba. Wadda hakan kan iya haddasa mutuwar abin da za ta haifa ko kuma ita kanta. Me yasa kake irin haka ne yaya?" "Suraj, ba kowane bawa ba ne idan zai mutu yake samun irin wannan damar da na samu na aiwatar da wasu abubuwan da harshe da baki." Doka Siraje a gaban gadon kamar mai roƙon gafara yana kuka. "Dan Allah ka daina irin wannan maganar yaya. I don't want to lose you." "Na sani," ya faɗa a wahale. "Ta yaya kake tunanin ɗan uwanka zai rayu idan babu kai a kusa da shi? Ka dawo da aikinka nan Suraj. Dan idan ka ci gaba da zama a Abuja, abin zai yi wa Momi yawa." Suraj ya sa gefen rigarsa ya share hawayensa sannan ya tashi ya fice. Awa 2 mai ratai tana naƙuda, cikin ikon Allah Allah ya kama ta sauƙi, ta santalo kyakkyawan ɗanta. Nan wasu nurses suka hau gyara ta. Ita kuma dakta ta shiga ci gaba da yi mata abubuwan da ake wa macen da ta haihu bayan an cire ɗa. Sai da suka gyara shi tsaf sannan wata nurse ta fita karɓar kayan jariri. Bayan sun saka mishi kayan suka haɗe shi cikin tawul, suka fito da shi, suka miƙa Momi da ke kuka tare da dariya. Mansura ce ta riga kowa karɓar shi, ta manna mishi kiss a goshi, sannan ta nufa hanyar da za ta kai ta gurin da ɗakin Kasim yake. A hankali ta tura ƙofar ɗakin ta shiga, Momi na bayanta, kowanne fuskarsa da hawaye. Kusa da gadon ta tsaya tana nuna mishi jaririn. Muryar ta sauka, "Kasim, mun samu ɗa." Yana kallon yaron ya limshe ido, hawaye suka gangaro mishi, suka shiga cikin kunnen shi. Take numfashinsa kuma ya fara rawa. Taimakon gaggawa likitoci suka shiga bashi, cikin ikon Allah numfashin nashi ya dawo daidai. Su Momi na tsaye cirko-cirko likitocin suka fito. Jiki na rawa Momi ta shiga tambayar ɗaya likitan, yana da rai ko kuwa? Sai da ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Yana da rai. Amma abin da kuka yi babba kasada ce, don ba a nuna mara lafiya abin da zai tada mishi hankali irin haka." Alhamdulillah, Mansura ta yi godiya tana share hawaye. Dakta ya ce, "Daga yanzu kada wanda ya ƙara shiga ɗakin sai da izinin likita." Momi ta gyaɗa kai, Daidai lokacin da Siraj ya iso yana faɗin, "An ce numfashinsa ya ɗauke." "Eh, amma ya dawo, yanzu komai na tafiya daidai," likitan ya bashi amsa. Ya shafa kanshi yana wa Allah godiya. Likitan ya kalle shi ya ce, "Dr. Siraj, kai mishi tiyata yanzu kawai. Da akwai jijiyar da take danne mai numfashi. Kaga idan aka yi komai zai zama daidai." Siraj ya nisa ya ce, "Ni ma haka nake tunani. Dan idan aka ce sai ya warke za a yi, to kamar wani sabon ciwon ne kuma." "Good, haka nake nufi. Kuma kaga idan zai warke, zai warke gaba ɗaya ne, ba sai ya yi jinya biyu ba." "Ok, hakan ya yi. Amma kar ka sake bari wani ya shiga ɗakin, ko da Momi ce." Ya faɗi yana murmushi. Sai Siraj ya kaɗa mishi kai yana kallon Momi, sannan ya nufi ɗakin. Sai da Siraj ya ɗauki awa 2 yana ganin lafiyar numfashinsa, sannan ya sa aka shirya mishi komai ya shiga ɗakin tiyata da shi. Awar shi 4 a ɗakin tiyata har da 'yan mintuna, sannan ya fito tare da wasu manyan likitoci. Sai da ya shiga wani ɗaki ya cire kayan da ya fito da su daga ɗakin tiyata, sannan ya nufi gurin su Momi. A fuskar shi Momi ta karanci abin da ke bakin shi. Da murmushi ya ƙarasa yana kallon Momi da ita ma murmushin take idanta da hawaye. "An yi nasara Momi, babu sauran kuka, sai dai a addu'a Allah ya bashi sauƙi." Godiya Momi ta riƙa yi ga Ubangiji ita da Mansura da sauran 'yan uwa da suke gurin. Suraja ya murmushi ya nufi ƙofar ɗakin da aka canza ma Kasim. A nan ya tarar da Yarima tsaye, hannayen shi sanye cikin aljihu. Siraj bai ce da shi ufan ba, sai ma kawai da kai kawai da ya. Yarima ya murmushi ya miƙa mishi hannu yana faɗin, "Congratulations, Siraj." Hannun nashi Siraj ya kalla sannan ya kalle shi. "Ban yi zaton wannan daga gare ka ba. So tell me, me ya sirrin?" Yarima ya sake murmushi ya ce, "Babu komai Siraj. Kawai bana so ka ƙara ɗauka ta a cikin maƙiyan Kasim ne." Siraj ya ƙura fuskar shi idanu. Na Yarima ya ƙaraso kusa da shi ya dafa shi. "Suraj, abin da ya samu Kasim ya karanta da ni abubuwa da yawa. Just look at him. Da a ce mutuwa ya da ya yi kyakkyawar cikawa. Kowa yana kuka da rashin shi. Ni kaina ban taɓa jin abin da na ji game da Kasim ba irin wanda na ji daga jiya zuwa yau. Suraj, Kasim yana da farin jini gurin kowa, ba kuma komai ya janyo masa haka ba, face kyakkyawar mu'amala da kowa." Suraj ya yi sukuku yana kallon shi, kamin ya ce, "Rima, kai ne da kanka kake wannan magana?" "Ni ne Suraj. Ina nadama abin da na yi wa Kasim. Da a ce ya mutu ban san yaya duniya ta za ta kasance ba. Ban san ya duniya za su kalle ni ba. Ban san abin da zan faɗa Ubangiji na ba." Suraj ya sauke ajiyar zuciya. "Idan ku har da gaske kayi nadama, ba furucinka ne kawai za a gani ba, a aikace za a gani. Yarima, zan fi kowa jin daɗi idan ka zubar da duk wani mummunan hali naka, ka canza rayuwarka, ka mai da kanka ba kowa ba. Mulki fa baya dawama kamar yadda sarauta ba ta dawama. Dole ne ka bar su ko su barka. Shin idan da tunanin mutuwa, me zai kawo girman kai da ɗagawa? Baka fi kowa ba a gurin Allah. Babu wanda ya fi wani sai wanda ya fi jin tsoron Allah. Idan har da gaske ne, to zan fi kowa farin ciki da hakan." Yarima ya ce, "Ina so ka zubar da duk wani kallo da kake min na mara kyan hali ko kuma wanda zai iya cutar da kai. Ina son mu koma normal ni da Kasim." Suraj ya yi murmushi. "Ni ma zan so hakan. Sai dai har yanzu gani nake kamar ba Yariman da na sani ba ne." Shi dai kawai sai murmushi yake. Ya juya yana sa hannunsa a aljihu ya nufi ƙofar da za ta fitar da shi daga gurin ma gaba ɗaya. Suraj ya bi shi da ido har ya fice. Kai tsaye gida ya nufa gurin Hajiya. Ya same ta a cikin gida a falo ita da bakinta suna hira. Tana ganin shi ta tashi zaune tana kallon shi. Ɗaya bayan ɗaya bi su duk sai da ya gaishe su, sannan ya nufi cikin ɗaki. Ba Hajiya ba, har su ma sai da suka yi mamakin abin da Yarima ya musu, abin da bai taɓa ba. Hajiya ta tashi ta rufa mishi baya, zuciyarta cike da tambayoyi, ta shiga ɗakin. Yana ganin ta ya saka mata murmushi. "Hajiya ta." "Na'am Yusuf." Sai da ta zauna sannan ta ce, "Ka canza Yarima, fiye da yadda nake tsammani. Ka fara zama yadda nake mafarkin ka zama. Yafiyarki nake nema, na san na ɓata miki da yawa." Sai ta girgiza mishi kai tana murmushi. "So nawa kake so na ce na yafe maka Yusuf? Na faɗa maka ni da mai martaba ta muka yafe maka, babu sauran ɓacin ranka a cikin ranmu." Ya doka har ƙasa ya ce, "Hajiya, ina neman wata alfarma a gare ku." "Ka faɗi ko menene zan maka shi Yarima." "So nake ku zaɓa min mata aure ke da mai martaba." Wani irin daɗi ya kama Momi, sai kawai idanta ya cika da ƙwalla. "Na gode Yusuf, Allah ya maka albarka. Za mu zaɓa maka matar da ta dace da kai insha Allah." Ya tashi tsaye yana rungume ta sannan ya limshe ido. Ranar da Mera ta cika sati 1 da haihuwa, yaro ya ci sunan Yusuf, sunan Yarima. Aka mishi laƙani da Little Yarima. Sosai Yarima ya ji daɗi. Kar ku so ganin farin ciki da irin kayan da Yarima ya na jirajirai. A ɓangaren su Momi ba sai na faɗa muku ba.
Irin kayan barkan da ta zuba ita da mutanenta, don kun sa Hausa sun ce abu namu. Gogo ko ba a cewa komai don nasu farin cikin baya faɗuwa. Ciwo ne yake zuwa nan take, amma lafiya sai sannu sannu. Haka Kasim ya ci gaba da jinya yana samun kyakkyawar kula daga ɓangaren matan shi da kuma momi. Yarima da Hajiya ma ba baya ba. Kusan kullum sai sun je asibitin har ya samu sauƙi aka sallame shi. Ranar da ya da gida, Mansura da Mairo kamar su zuba ruwa a ƙasa su sha don murna. A nan gasa ta shiga tsakani, kowace ta riƙa ƙoƙarin ganin ta kyautata mishi, kuma suka haɗa kansu kamar babu abin da ya taɓa shiga tsakaninsu. Bayan wata 4 da sallamar Kasim daga asibiti, aka ɗaura auren Yarima da amarya da Hajiya ta zaɓar mishi, yar wani tsohon gwamnan Katsina. An zubar da naira don tsaya faɗin irin shagalin ma da aka yi ɓata baki ne. Manyan mutane sun halarci bikin ta ko'ina. Bikin shi da wata 2 aka yi na Suraj da amaryar shi a Abuja. Aka yi komai a can. Mansura ma ta ziyarci wani asibiti mai zaman kansa inda aka duba mata lafiyar mahaifarta. Duk wani bincike da ya dace sai da likitocin suka yi, sannan suka tabbatar mata ba za ta iya ɗauka ciki ba, don mahaifarta ta lalace sosai da yadda ba za ta iya riƙon cikin ba. Mansura ta yi baƙin ciki sosai kuma ta yi da na sanin abin da ta yi. Little Yarima na da shekara da wata 5, Mera ta sake samun ciki. Murna a gurin Momi da Kasim ba a magana. Kasim kamar ya haɗiye ta dan farin ciki. Cikin jin daɗi da kwanciyar hankali ta yi ta renon cikinta har ya girma, ta haifo 'yan biyu duka mata. Aiko lokacin ne Kasim ya ce bata ga komai ba, in dai so da ƙauna ne yanzu ya fara nuna mata. Mera ta yi wani fari ta yi bulbul gwanin ban sha'awa. Mansura ma ba baya ba, dan duk wani ɓacin rai aje shi ta yi a gefe, suka riƙe juna ita da Mero kamar ba kishiya ba. Haka za ka gansu kowace tana nan da ‘yar uwata kamar wani abu bai taɓa shiga tsakaninsu ba. A ɓangaren Yarima ma ba shi da wata matsala shi da matarsa. Farin ciki ne da jin daɗi kawai a gidan. Duk wani hali nashi mara kyau ya zubar, suka koma shi da Kasim kamar aminan juna. Momi ko ta fi kowa farin ciki da ganin wannan hali da su Kasim da Yarima suke ciki yanzu. Ita da Hajiya suka koma kamar yadda suke a da, komai normal. Suka shiga wata sabuwar rayuwa mai cike da jin daɗi. To, tamar bihamdillah. Duka-duka da haka labarin Mera ya zo ƙarshe? Lallai, aka ce zo mu zauna zo mu saba. Yarima da Kasim dai bayan aminan juna, ‘yan uwa ne na jini, don da sun haɗa dangi ta iyayensu mata. Kuma a ƙarshe dai, jinyar Kasim ta saita komai. Lallai, waɗannan su ne masu babban rabo da mutuwa bata katse masa hanzari sun yi da na sani ba. Wannan dai izina ne, a yayin da kake zaune da mutane, walau iyayenka ne, ‘yan uwanka ne, miji ne, maƙota ne, abokai ne, ko yaya alaƙa take, yi ƙoƙarin kyautata ta don kada ɗaya ya faɗi ya mutu, ɗaya ya da na sani. To jinjina ga Khadija Candy. Sai mun haɗu da ku a labarinmu na gaba nan ba da jimawa ba insha Allah. Taku har kullum abokiyar hira.